Assalamu alaikum warahmatullah. Zan nuna maka hanyar da zaka bi domin ka kalli full wannan fim ɗin da ka gama kallon wani ɓangare daga cikin fim ɗin shi, ko kuma in ce wani ɓangare daga cikin fim ɗin da na ɗora a halin yanzu. Zan nuna maka hanya kuma zan baka zaɓi ka tsaya zaka samu wannan fim ɗin, kada ka ce ban ɗora maka fim complete ba. Amma abin da nake da buƙata shine ka fara danna man like dan Allah, ta haka ne zan gane kana da buƙatar ire-iren waɗannan fina-finai masu zafi kuma masu nishaɗantarwa da kuma ƙayatarwa a cikin wannan channel namu. Abu na biyu kuma da nake da buƙata shine kada kai ƙasa a gwiwa wajen kallon wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe ka fahimta. Ta haka ne duk lokacin da muka kawo fim a cikin wannan channel namu, za ka samu hanya mafi sauƙi da za ka iya kallon wannan fim ɗin ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka abin da nake da buƙata shine mu shiga mu fara bidiyon domin in nuna maka hanyar da za ka bi ka kalla. Sannan kuma zan ɗan ƙara mana bayani, hanyar da za ka bi ka samu fim a koda yaushe ta kasance hanya ba masu yawa ba. Na farko dai za ka iya zuwa a cikin Telegram kai searching ɗin Algaita Dub Studio. Za ka shiga a cikin group nasu. Idan ka shiga a cikin group nasu, za ka yi magana, za ka siya fim, suna saida shi akan ₦300 ne, sannan kuma za ka yi downloading. Na biyu kuma za ka yi searching ɗin sunan fim ɗin a YouTube. Idan har ka same shi ka kalle shi. Idan kuma baka samu ba, kana iya zuwa a cikin Google Play Store kai searching ɗin Algaita Movie Box. Suna application ɗin Algaita kenan. Idan baka san yadda zaka download na application ɗin baka kalli bidiyoyi da na saki a cikin wannan channel ɗin, na kawo hanyoyi da zaka iya samun shi. Waɗannan su ne hanyoyin. Idan kuma ba haka ba, to ka tsaya ka kalli wannan hanyar da zan nuna maka, ta haka zaka iya samun kowane irin fim da kake da buƙata. Sannan kuma ka tsaya kai comment da sunan kowane irin fim da kake da buƙata. Muna karanta comment ɗin kowa kuma sannan muna kawo fim ɗin da kowa da kowa yake da buƙata, sannan kuma fim ɗin da aka fi buƙata a cikin wannan channel ɗin. Saboda haka waɗannan shine hanyoyin. Ina fatan kada ku manta kun danna min like, sannan kuma kai comment da sunan da kake da buƙata idan kana da buƙata. Wannan shine complete. Mu shiga mu fara bidiyon domin in nuna maka hanyar da zaka bi domin ka samu wannan fim ɗin mai suna Gijin Yaƙi. Je mu fara. Yawwa, kamar yadda na ce zan kawo hanyar da zaka bi domin ka samu wannan fim ɗin, to abu ne mai sauƙi. Abin da zaka yi shine kawai kana cikin kallon wannan fim ɗin, kawai ka zo ka danna a daidai nan a wajen description, ga suna nan guraren title na bidiyo, sai ka zo ka danna description. Wannan link ɗin da ka gani kawai ka danna shi. Kana danna shi kawai zai kai ka direct zuwa a cikin channel namu na Telegram. Nan guraren za ka iya samun fim ɗin da kake da buƙata a cikin sauƙi ko kuma fim ɗin da muka ɗora a halin yanzu. Sannan kuma ba a koda yaushe ba ne ba zai kasance fim ɗin da muka kawo ta wannan hanyar kawai ake iya samun shi. Kada daga ka ga bidiyo baka tsaya ka ji bayanin da ke ɗauke a cikin bidiyon ba, kawai ka zo ka duba na wajen baka ga link ba ka ce wani abu. A'a, ko da yaushe ka tsaya ka ji bayanin mu da kuma abubuwan da muka kawo domin ka tsaya ka amfana. Saboda haka wannan shine hanyar. Sannan kuma abu na biyu, kamar yadda na ce muku kafin ka je ka kalli fim ɗin na farko, shine idan har kana da buƙatar sunan fim ɗin da kake da buƙata a kawo maka, akwai bidiyo da za mu saka ta yanda ƙa'idojin da ake cikawa kafin ka kalla ko kuma kafin ka rubuta sunan fim ɗin da kake da buƙata mu kawo maka a cikin wannan channel ɗin. Ba wai haka kawai za ka rubuta mana sunan fim ba, sai mun tabbatar da cewa ka ba mu shaidar cewa ka kalli farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe. Idan kai haka nan, to shine muke karanta comment ɗin mutum kuma sannan mu kawo mashi fim ɗin da ya ce yana da buƙata. Example yanzu idan kana da buƙata ko ka danna wannan link ɗin, zaka je ka samu wannan fim ɗin. Sannan kuma example yanzu bari mu baku sample yadda muke. Yanzu misali nan ga comment ɗin mutane na wajen da dama. Nan wannan ya ce masha Allah muna godiya. Wannan ya ce a tsagaita wuta. For example wannan da kake gani, wannan dan men ɗin nan da ka gani, zaka ga mutane suna dan yawan sashi a wajen comment section. Wannan shine quiz ɗin da na ba da a last video na da ya gabata. Na ce idan dai har kana so na kawo maka sunan, na kawo maka fim, to kasance wannan shine shaidan cewa ka kalli bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Na ba da spelling ɗin M da kuma E da kuma N. To duk wanda ya kawo wannan shine shaida cewa kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, to shine sai in ba da fim ɗin da yake da buƙata ko kuma in kawo mai fim ɗin da yake da buƙata. Ya ce men tsagaita wuta. Wannan ma yake cewa ta ina zan samu original film India Hausa, sai rubuta men. Sai nake ce mai, sai na bashi ansa na wajen ganin wannan ma ce tsagaita wuta, wannan ma ce tsagaita wuta. To tsagaita wuta sunan title ɗin bidiyon nan ne da na kawo sunan fim ɗin. Sannan kuma wannan ya ce men, shi ma da alama ya yi abin da ake da buƙata. Wannan ya ce hari, wannan ya ce Salar 2. Wanda ya wannan comment ɗin da sunan Salar 2 yake da buƙata, to ya sani cewa ba a kai ga fassara fim ɗin Salar na biyu ba. Kun fahimta? Ba a kai ga fassara fim ɗin Salar na biyu ba. Sai wannan ya ce tsagaita wuta. Tsagaita wuta shine aka kawo. Wannan ya ce ko ban san me yake da nufi ba. Wannan ya ce gaskiya ɗaya ce. Gaskiya ɗaya ce. Idan kai ma ka duba a cikin wannan channel ɗin, Mun kawo fim mai suna Gaskiya Ɗaya Ce, sai dai idan baka tsaya ka duba ba. Mun kawo fim mai suna Gaskiya Ɗaya Ce. Wannan ma ya ce Tsagaita Wuta, wannan ya ce Lissafin Ƙaddara. Lissafin Ƙaddara kuma Sultan ne ya fassara shi idan ban manta ba. Wannan fim ne fassara Sultan. Kuma shi ma za mu ƙoƙarta mu kawo Lissafin Ƙaddara. Wannan ya ce KGF, Ƙangin Bauta kenan yake da buƙata. Ƙangin Bauta ma dole za mu kawo shi a cikin wannan channel ɗin saboda mutane da dama suna da buƙatar wannan fim ɗin mai suna Ƙangin Bauta. Sai kuma wannan ya ce Tsagaita Wuta, wannan ya ce Men sakomi, ban fahimci Hausar da wannan yake nufi ba. Wannan ya ce men, wannan ya ce barka dai, ya kake? Ya ce gagararre ko gagare ne ce yana so, ban fahimci wannan ɗin ba. Wannan ma ya ce Tsagaita Wuta, wannan ya ce MIM, ga nan dai guraren. Sannan kuma wannan ya ce Sanadi, sannan wannan ya ce ruwan kibau nake buƙata oga. To kaga kai kana da buƙatar ruwan kibau amma kuma baka cika sharaɗin da muke da buƙatar a kawo ba. Wannan ya ce ko kantara, wannan ya ce ina son Babban Minista na Biyu. Kun ga shi wannan yana da buƙatar fim ɗin Babban Minista na Biyu kenan. Sannan kuma wannan ya ce Indiya Hausa yake da buƙata. Wannan ya ce ok, wannan ya ce WMW, wannan ya ce KGF 1 Sultan. Saboda haka wannan ya tabbatar da cewa fim ɗin da za mu kawo na biyu zai kasance fim ɗin KGF ne za mu kawo a cikin wannan channel ɗin, saboda ana ɗan buƙatar KGF ɗin nan. Wannan kuma sun rubuta men, wannan ma rubuta men, wannan ma rubuta. To so da yake ga nan a nan guraren sabon update ɗin da muka shine WMW. Wannan zai kasance bai rubuta sunan fim ba da na duba fim ɗin da yake da buƙata. Wannan ya ce Madugu baka wannan ba, wannan ya ce Tsagaita Wuta, wannan ya ce ya kake, barka, wanda ya ƙara cewa Gagararre. So zan je in duba wannan fim ɗin, wani fim ne fim ɗin Gagararre, sai dai baka cika sharaɗi ba. Abin da muke da buƙata shine a cikin wannan channel ɗin ka ya kasance ka cika sharaɗin da ake da buƙata, ka cika sharaɗin da ake da buƙata kafin faruwar haka. Saboda haka wannan shine. Na gode, sai mun haɗu a sabon bidiyo namu na gaba. Peace out.